Tana kuka.
Haba Duguja, wannan wani irin wasa ne? Ba na gaya maka ba na son irin wannan wasan ba? Wai yaushe za ka yi hankali ne?
Ke? To me a ciki idan masoyi kuma ya yi wa masoyiyar shi wasa?
To su masoyi. Masoyi ko? Lallai kuwa. To bari in gaya maka, ka je ka nemi masoyiyarka a can, amma ba a nan ba.
Samira, ni ke gaya ma irin wannan magana?
Kuma bari in gaya maka, wallahi sai na haɗa ka da Umma, tun da ka zufa min da bokatin ruwana a kaina.
Ba Umma ba ki, in kin je ki gaya wa Abba. Ki gaya wa Abba. Ki dawo ki zo ki ɗauki bokitin ki fa. Idan ban faffasa bokitin ba, ni barin ɗiba tunda dai.
Wai yarinyar nan ina ta je ne har yanzu bata kawo min ruwan nan ba? A'a. Samira.
Na'am Umma.
Ina ruwan da na ce ki ebo min tun ɗazu?
Umma, ba Dugujan nan bane kawai ina cikin rafi na ɗibo ruwa na sa kawai ya zo ya kifar min da shi ya bani tsoro.
Ni dai na san Duguja ba zai kifar miki da ruwa ba Samira, ko dai wasa yake miki.
Umma, wallahi ba wani wasan da yake min. Haka ne shi yake.
Duguja.
Umma, barka da huta.
Kai ne da kanka?
Umma, wai kawai yarinyar nan kawai idan na zo ina mata wasa irin na masoya, kawai yarinyar nan kawai ta wani wanci kalar da ruwan kawai ta fasa.
Alhamdulillah. To ai ke Samira dama na gaya miki wasa yake miki, gashi nan ya kawo min ruwan har gida.
Wallahi Umma ƙarya yake, ba wani soyayyen da muke yi ni da shi.
Ke? Ni yake miki ƙarya?
A'a, kin ga dakata. Ni dai yanzu tun da Allah ya taimake ni na samu sarki, kuma gashi ya ɗauko ruwa har gida ya biyo ki da shi. Duguja, in Allah ya yarda daga yau na baka Samira.
Umma, Allah ya saka da alheri Umma. Allah ya saka, Allah ya saka Umma.
Umma matarsa, Allah isa wake, wallahi ni dai ba ni ba.
Kamar yadda Duguja.
Umma, na rantse da Allah na miki alƙawarin dole in kaso miki zomo. Dole in kaso miki zomo. Kai Umma, har da gada. Na rantse da Allah.
To na gode Duguja, a gaida mutanen gida.
Za su ji Umma, za su ji, za su ji Umma. Kai. Kai.
Kai fitsarin ne sai yanzu.
Buna.
Labari.
Wai kai da ina ce gurin nan da muke zama a ko ta bishiya katuwa da muke zama da ita. Gaskiya ku daina canja mana guri fa.
Kana da matsala, an ce ka daina shaye-shaye gaki. Menene wannan?
Wannan a ina? A kai ashe tana nan. Abubuwan ne gaba ɗaya ka san rayuwa fa ta zama abin da ta zama. Lamarin ya kai lamari in gaya ma. Ka san abin da yake ban haushi ne? Kakanmu ce ana gaya mata ta daina siyan komi da ta gani a hannun yara, ta je ta siya wata rediyo. Kawai ta je ta kamo tasha aljanu in gaya ma. Ina ganin rediyon aljanu aka siya mata.
Za ka ji wai wannan gayan
Kai ne.
Amma gaskiya ku daina irin wannan abun kai.
Ya aka yi ne lamma?
Kai ya kake mana irin wannan ne ƙwaro? Ni na zata ko gari ba lafiya ne. Amma ka daina mana yanzu da kun bige mun kai fa.
Allah yi mana shiru lamma, ya aka yi ne?
An ba yadda ba a yi ba fa.
Allah ko?
Na kwaɗe rinkan yan rakancin ne Samira. Na je mahaifiyarta ta ce ta badalta mun harkan kawai in je in ci gaba kawai daga inda aka tsaya. Badalta harkan.
Iya babba, iya babba.
Ka ce maganar farinka ya tashi kenan.
Ba Allah ga.
Ina kake ne ni sai ka rinka daddoza mun kana ta ina ne?
Ka ji gara ku.
Ka ji wannan ɗan renin hankalin inda gaske an bashi ita ya baka to da ita mun ganta ba. Shi yasa ake cewa ku zama ƙwari da ni ne da na to da kayata a wuya zan ɗauko ta.
Ka ji gara. Matar ta kai?
Wannan yana da matsala ba.
Kai na kake shiga ne sai ai ta neman ka ba a ganin ka.
Ka ji gara.
Yana da matsala.
Yanzu nan bar gurin nan kuma daga zuwa dawo.
Wato dai shaye-shayen nan dai na ga halama yana so ya haukata wannan.
Gaskiya za ku sa raina ya ɓaci yanzu nan. Ni me nake sha ko ni ma na daina shafa kawai na da ne har yanzu ba abun ya ƙiya ne ya ne.
Ya ka daina sha.
Kawai ya ne ya ne.
Kwarai ka daina
Yanzu dai zaka ce ka yi kwana biyu ba gas. Yanzu nan waye ya ce bari ya je rafi wajen budurwarsa.
Ah, ƙwaro mana gashi nan ɗan hannuna.
To yanzu ka ce kwana biyu ba gan shi ba.
Mantawa na yi, ashe haka ne faɗa nan ka bar nan gurin. Abubuwa ne sun min yawa in gama ni kuɗi nake so na yi a ƙauyen nan.
Za ka yi kuɗi gara, za ka yi kuɗi.
Kaga dai mutunta mu da ake a garin nan wannan yana so dai ya zuba mana da mutunci.
Zubar da mutuncin kanshi ne. Wa.
Ya an ce in fito fa a gidan da nake neman aure fa.
Dama already ai fitacce ne ka a ciki kake da.
Kai da Allah maganar fita farautar nan tamu ya ake cikin ya kamata mu je fa saboda ni gara nake so in farauto fa ya sai.
Kaga yau fa mai kwana ce.
Allah.
Idan muka riga muka tafi sai mun yi sati. A harkar ta maza ce ai.
Na san baka shirya ba mu je ka shirya kawai mu ga ya za a yi.
Kai mu ma fa farautar nan mun iya fa ranar mun fita ni na kamo wani katon sau.
Ka yi farautar Linda da ta sholi.
Wani irin jin daɗi. Zama a gidan yafi wannan wahala ne kawai ba wani abun nan.
Ni dai da ka bar ni mun tafi zaman me nake a ƙauye ni ma ya kamata in je wannan tafiyar ku tafi tare da ni, ni ma in je in dan samu abin da zan samu.
Wato ka gane wannan safarar akwai wahala a cikinta. Wahalar ta tafi abin da za a samu yawa. Shawarar da zan baka da ka yi haƙuri ka nemi wani abu daban ka fara yin shi sai Allah ya dafa maka. Amma ka je yau wahala gobe wahala kuma in ka samu abin da ka samu ba zai ishe ka ba. Amma tun da ka ce haka ni ba ni da zaɓi in za su tafi sai in haɗa da
Ni dai a taimake ni da zaman kawai ɗin nan gwara in bi ku in ma ba an bana garin watakila zan ɗan fi samun sauƙi.
Shi kenan tun da ka faɗa ni ban da zaɓi.
Ina wuni? Na gajiya.
Lafiya. Wannan yar gidan waye?
A baka san wannan ba? Ai yar gidan Malam Musa Tela ce.
Shi ne ta girma haka?
To ai dan baka zama ne shi yasa ba za ka ga saurin girman ta.
Ai na dawo zan zauna.
Bashiru, abu fa ya kai intaha. Domin gaskiyar lamari tunani na ya kusa ƙare. Ni ba ma wani ya dame ni ba. Abinda na bari a gida tuntuni ya ƙare. Yanzu haka ban san da halin da Habiba take ciki ba. To ai Imam Mansur, wallahi na ga maka halin da yake ciki. Ni fa mara lafiya ma na baro. Kuma kwata-kwata ma ni ina jin abin da na fari a gidan ma ba lissafi ko kaɗan kaɗan. Kawai ban san ma cewa yaya suke ciki ba. Ka gani?
Gaskiya larurar tana da yawa. Sai dai mu ce Allah sauke. Kuma magana gaskiya dan abin da yake kasa shi za a kai musu. Idan aka ba su sai a ba su haƙuri. Tunda ka mu zama haƙuri muke yi. Ko ba haka ba ne? A to magana kenan.
To yanzu Malam Bashir shawara kan kana da mara lafiya. Zai hana koma ko da gobe ne. In
Su abin da muke da shi sai mu tattara ma. Shawarar mu daidai da kai Mamu Sir. Dama na son ga na riga na tune ka riga na baki. Na ce tun da muna da mara lafiya nan zuwa jibi abin da har hada kaga an ya sai so sai ɗauka ni ma sai in yi gaba je ƙoƙari dan ba su ya kamata ba su.
Dan mu ma zama haƙuri muke, ko ba ka ba ne?
A to shikenan, Allah ya kai mu, Allah ya sa mu dace. Amin amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Malam Bashir. Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya na ga ka kai kaɗai, ina mai gidan kuma?
Eh, yana nan kalau, amma aiko ne yayi.
To Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya kalau. Saboda kin ga wannan tafiyar ce ta mana nauyi. Abubuwan gaba ɗaya da kuke tunani, wallahi wannan karan ba haka ba. Gaba ɗaya zama ake kawai, ɗan abin da za a ci ma sai dai a kalato nan a kalato can. To shine kawai da a hakan ya faru, sai suka ga da mu taho gaba ɗaya a yi asarar kuɗin mota. Sai suka ce to wanda a haɗa mun kuɗin mota da ɗan abin da zan zo ɗan babbaku in koma.
To amma mai gida, daga sati 2 shikenan har sati 4.
A ki kwantar da hankalinki, za mu dawo nan kusa in Allah yadda. Kuma kin san tafiya kullum ɗan adam kan yayi ta shine da ita, amma duk lokacin fa da yayi tafiyar nan to sai kuma yadda Allah ya da shi.
Dama komai a gidan nan ya ƙare, duk kayan abinci ba komai wallahi.
To shi yasa muka ga da ku ji mu shiru gwanda a samu koyaya ne. To shine ya aiko ne ya ce in kawo miki wannan, gashi a ɗan daɗa yin abin da ya samu dai kafin Allah Ubangiji ya sa mu dawo gaba ɗaya.
Ba damuwa.
Eh.
Allah ya bada sa'a.
To amin amin.
Allah ya dada ku.
Amin amin amin. Na gode yawa, yanzu zan karasa cikin gidan kenan ne.
Tun da ka tsohon. Wallahi ka sa na ji tsoro sosai.
To yanzu dai ya aka yi ne?
A lafiya ƙalau.
To. Kina ta cewa in zo in zo, to gani na zo, ya kamata a ce mun daura da kai inda aka tsaya.
Haka ne Duna, kaga abin da ya sa na kira ka? Saboda wannan maganan ya kamata a ce ka turo iyaye sun zo su ga iyaye na.
Kina ta magana wannan magana, kina ta magana wannan magana. Na riga na gaya miki cewa tsohon nan yayi tafiya. Ki bari tsohon nan ya dawo. Baban wani fa baya neman ma dan wani aure fa. Ina so ki gane haka, Rakiya.
Haka ne. Amma Duna, ka san Cewa a duk garin nan bani da kowa in ba kai ba. To amma da ka ce abbanka ya yi tafiya, ba ga kawunka ba, me yasa shi ba zai zo ya tambaya maka ba?
Ki manta da wannan tsohon. Na ga kwana biyu dan ya ga babana baya nan, sai wani jajjan aji yake cewa yake wai in daina yawo da makami. Ko to in daina yawo da makami ma za su hau ni kenan. Wallahi tallahi a ƙasan fulo na ma wannan makamin da shi nake kwana. Saboda haka ki bari tsohona ya dawo. In tsohona ya dawo sai a ɗaura karatun bayan Allah, ko ya kika gani?
Gaskiya in ba da kai ba gaskiya ni ba zan iya ba. Ya kamata a ce an yi ƙoƙari an zo an tura.
Ke dai kawai yanzu ya kamata dai mu je dai, saboda kin gane na ɗibo rana wallahi. Ya kamata mu je ki kawo min nono in sha goya.
Yanzu ka san mene?
A'a.
Na kawo maka wannan fulan.
Ni na ki ba da kaina asari in je gida in ce ya faɗi.
Ka ji kamshin.
Zo mu je ki.
Eh, soyayya ake musanya, ki ban so na baki ƙauna, aminta da ni ki yarda da ni, ba zan cutar da ke ba.
Soyayya ake musanya, ni ba zan so ne da kai ba, ba zan aminta da kai ba, ‘yan mata da yawa ka yo duba.
Eh, a sannu sannu gane na zo za na sanar miki manufata. Saƙon ya daɗe a raina na rasa ya zane na furta. Kalmar so tana da nauyi na san kin gane manufata. Amma karki bani laifi sako ne daga zuciyata. Aminta da ni ki sani cikin rai babu rauni. Idan kika ƙi ni zana wahalta na bar so ba zan iya ba.
Soyayya ake musanya, ni ba zan so ne da kai ba, ba zan aminta da kai ba, ‘yan mata da yawa ka yo duba. Eh, ƙwarya sai ta bi ƙwarya, ni ka san ba sa'ar ka ce ba. Ka duba cikar kamala ka san ni ba ajin ka ce ba. Idan mafarki kake yi to farka don ka ƙara duba. Ƙudurin da ka zo da shi zuciya ba za ta yi na'am da shi ba. Duniya tana da faɗi, ka je gaba ka ga yafi. Wataƙila za ka dace amma ni ba zan iya.
Eh, soyayya ake musanya, ki ban so na baki ƙauna, aminta da ni ki yarda da ni, ba zan cutar da ke ba. Eh, ki tausaya min ki karɓi batuna a zuciya na ta kyakkyar ma.
Iye, ka bar ni ni na ce ban san na ci halin ka ya ja.
Eh, da shi na san ki ya daɗe a cikin raina tuntuni ya girma.
Iye, mai neman kahon kare shi zai wahala dole za ya shafa.
Eh, soyayya tana da daɗi na samu gimbiya abin nema.
Idan har ka samu wacce take son ka je ka ni ba zan sako ba.
Eh, soyayya ake musanya, ki ban so na baki ƙauna.
Ba zan aminta da kai ba, ‘yan mata da yawa ka yo duba. Iye, soyayya gaban jini ne na wadana ka ba su zo ɗaya ba.
Idan kika bani dama zan yi abin da ba za ki so wani ba.
A'a, ba za na ɓata lokaci ba don na san ba za ka yi mini rana ba.
To ki gwada ki gane mai dan a hakan ba za ki gane komai ba.
Iye, makahon da ba ido an bashi idan kuma bai masa rana ba.
Inda kika bani dama zan yi na'am har yau maraba.
Iye, soyayya ake musanya, ni ba zan so ne da kai ba, ba zan aminta da kai ba, ‘yan mata da yawa ka yo duba.
Maimuna, wallahi tunda mai gida ya tafi har yanzu bai dawo ba. Dama a ce ina da abokiyar zama ce, kin ga abin zai zame min da sauƙi, komai a gidan nan ya ƙare, kayan abinci.
Habiba, wace irin abokiyar zama kuma? Da bakinki kike faɗan wannan? Gaskiya Allah ya raba ki da abokiyar zama. Ke dai kawai addu'a za ki ci gaba da yi, Allah Ubangiji ya da miki da shi lafiya.
To amma Maimuna, mutum ya tafi, zaman takaici nake a gidan nan wallahi. Idan sana'ar dutsen nan ya gagara, ai sai ya canza wata sana'ar ko kuma yaya.
Ai ki kaddara komai muƙaddari ne daga Ubangiji, abinda Allah ya shirya kenan. Kuma shi wannan mijin naki da kike maganan wai sana'an dutse da sauransu, ai idan Allah ya kaddara maka abincinka, hanyar samun abincinka kenan, a nan zaka zauna. Ke dai kawai ki ta addu'a Allah Ubangiji ya da miki da shi gida. Kin san addu'ar mata ba shi da katanga. Ki yi haƙuri, na san kina yi amma ki ƙara.
Wallahi ina ya Maimuna, ina mishi addu'a kawai bayan da na iya ni.
Zai dawo insha Allah, ki yi haƙuri.
To Allah ya sa. Gaskiya Malam Bashir, ni na gaji da wannan zaman, gaskiya ni ba zan iya ba. Irin wannan haƙuri, ka yi haƙuri har a ƙure ka, haba dan girman manzon Allah.
Dan Allah dan Annabi Habiba, ki kara haƙuri mana. Ai haƙuri baya ɓaci. Kin taɓa ganin mutumin da ya haƙuri aka ce bai yi nasara akan abin da yake nema ba ne?
Gaskiya ni wallahi ba zan iya haƙuri ba. Da a ce ba ni kaɗai bace a gidan nan, ina da abokiyar zama, shine abin ba zai dame ni ba. Amma ni kaɗai, dan Allah dan Annabi, sai ka ce maiya, to ba zan iya ba. Kawai ni kafa ta kafa ka, wallahi tallahi.
Kin san al'amarin ne har yanzu abubuwan nan ba su yi kyau ba Habiba. Da abun nan sun yi kyau wallahi mu kanmu haka muke so. Kin gani ne ƙarami a ciki, dole ta ɗaya na zuwa da dawo wannan.
Malam Bashir, Malam Bashir, na yi iya bakin ƙoƙari na. Na zauna, kowace mace za ta so a ce ta ga mijinta a kusa da ita. Dan aiken da yake mun ba zai biya min bukatata ba. In gan shi a kusa da ni ma wani abu ne.
Haba Habiba, maganar ai bata kai haka ba. Ki yi haƙuri mana. Ai zai dawo in Allah ya da wannan karan idan na je zan yi ƙoƙari in ce mishi ga halin da kike ciki, yayi ƙoƙari mu dawo.
To gaskiya Malam Bashir, in dai ba za ka tafi da ni ba, ni zan tattara kayana wallahi in koma gidan.
Haba Habiba, ki daina faɗan wannan kalmar mana. Me za ki je ki yi a gidanku bayan kina gidan mijinki? Bai kamata ki bar gidanki ba. To tunda abin haka ne, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Tunda Maimuna likita ta zo, yar gidan mai gari, dama ta ce min yaushe zan koma, da ina tunanin sai jibi, to amma tunda haka ne gobe in za ta tafi zan bi ta mu tafi birni, kuma in Allah ya yarda ina zuwa duk yadda ake ciki za mu taho tare da shi.
To shikenan, in dai haka ne, ni gobe da sassafe zan je in tuna mata, in ce mata to ta shirya za ku tafi tare.
To ba damuwa, Allah ya kai mu. Da Allah ki daɗa haƙuri, ni zan koma. Sai da safe.
Na gode.
Sai da safe.
Haba Nas, tunda na dawo daga tafiyan nan sai faman gudu na kake yi, na rasa me na maka.
Maimuna, ai na ga kin dawo daga karatun likitan nan ne. Na ga kaman kin fi ƙarfi na ne.
Wani irin magana kake yi haka Nas? Karatu kawai dan na je na yana dawo sai ka ce na fi ƙarfin ka? Ni wallahi har yanzu ina kan bakana na maganan auren mu.
Dan Allah ba.
Sosai ma.
Kai Maimuna, wallahi har na ji daɗi.
Nas ɗina kenan. Ni ai ni ma 'yar ƙauyen nan ce. Ko ba haka ba ne? In ka zauna ma ka duba abin ƙarshen ma ni daga ƙauyen nan nake fa, babana shine mai gari. Sai a dinga wani magana kawai dan na je na yi karatu na dawo. Ni dai in dai wannan karatun ne da na je na yi, zan dinga zama muna yi tare, zan dinga koya maka.
Allah da gaske?
Sosai kuwa.
Maimuna ta kenan, gaskiya kina ƙauna ta fa sosai.
Kuma nan gaba ma ba mu san abin da Allah zai ba mu ba. Fata na dai mu haɗa kai mu yi shi cikin amana. Abin kawai da nake so kenan.
Gaskiyar ka ne Malam Mansur. Kaga da wallahi ni na zaƙu ni kawai da na cire rai, ni kawai gida zan koma. Dai da kake ce mana mu yi haƙuri mu yi haƙuri, ashe dai alheri ne yake biyowa. Kai mun gode wa Allah. Allah ya ƙara mana buɗi, Allah ya ƙara kawo mana wani.
A to ai abin da ya rage kawai shine a sayar da wannan al'amari, a sayar da wannan dutse, a raba kuɗin nan kowa a bashi rabansa. Saboda kun san na fi ku larura.
Ta rashin mata ba?
Aure ne a gabana. Na aika an tambaya babu kuɗin aure.
To Allah ya baka mu kai ma, Allah ya baka kai ma.
Magana da nake an tura.
Allah ko?
Abin da ya rage kawai shine in ba da kuɗi a bani mata.
To gashi Allah ya kawo.
Ni ne na yi matsin na matsa sai da wannan.
Eh gaskiya ne. Abu ya yi kyau. Mun gode wa Allah.
To, alhamdulillah. To alhamdulillah. To yanzu abin da nake so da ku sai ku ɗauko ku zo mu je mu gwada ko? Amma da sharaɗi. Kuna son kuɗin mu na Najeriya ne ko kuma dala kuke so?
Ne wani na waje kuma?
To bismillah, ku ɗauko, ku ɗauko. Ku ɗauko, ku ɗauko. Bismillah. Allah. Allah mai iko.
Uwar gida sarautar mata. Ai fushi ba naki ba ne Habiba. Ni kaina na sani an sha wuya. Mu ma kanmu da muka tafi nema mun sha wuya. Ke kanki da kike zaune a gidan nan kin sha wuya. To amma an ce ni bayan wuya sai daɗi. To wannan tafiyar Allah ya yi mana luɗufi, mun samu alheri, mun samu arziki. Kuma duk mutum na gari in dai Allah ya bashi arziki to babu wanda zai tuna sai iyalin shi na gida. Na tuna ki kuma Allah ya bamu, duk wahala ta ƙare daga yanzu.
Haba mai gida, ai ni tunda Allah ya da min da kai lafiya to ya fi mun komai farin ciki a duniya.
Gaskiya zan ce na yi sa'ar mata, ga iya kwalliya, ga iya abinci, ga iya ado. Kai
Mai gida kenan, kad dai ka koɗa ni da yawa ka sa ni in dinga girman kai.
Dole ne in faɗa, dole ne uwar gida sarautar mata, dole ne.
Allah mai gida ka ci abincin mana.
Na daɗe ko ban ci abincin ki ba. Kai, har tunaninsa nake in na ɗau diga na buga a rami sai in tuna abincin ki. ‘Yan mata, sunana Mansur, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Samira.
Wow, gaskiya kina da babban suna. Wato na daɗe a garin nan ina so in tsaye da ke mi wannan maganar, Allah bai yadda ba. To amma yanzu tunda na samu wannan damar ina so in gaya miki abin da ke zuciyata.
Allah sarki.
Wato Samira, son ki nake yi kuma ina son ki ne da aure. Me kika ce?
A gaskiya ni ba zan iya ce maka komai ba, sai dai idan ka zo gida, saboda an aike ni ne yanzu kuma ya kamata in je in isar da sako gida.
Wannan shi ya fi sauƙi Samira. Ba gidan Malam Musa Tela ba?
Gidan Malam Musa Tela.
Ina gama abin da nake yi zan zo za ki gani. To amma akwai abu ɗaya. Kin ga in kika kalle ni za ki ga cewa ni ba yaro ba ne. Kuma ba zan zo wajenki yau in zo gobe mai ta hira ba. A'a, magana ne na aure tsakanin ni da ke. In kin amince to yanzu bayan magariban nan Sai in zo.
To ni ba zan iya ce maka yanzu kuma ba, sai dai idan ka zo gidan da ya tukunna ko?
To shikenan. To fa ina so ki sani in na zo ba wasa zai kawo ni ba, ba dogon hira ba. So nake mi aure tsakanin ni da ke, kuma ba na so ya ɗauki wani dogon lokaci.
Babu matsala, Allah ya kawo ka, sai ka zo.
Sai na zo. Sai na zo Samira. Habiba! Habiba!
Na'am mai gida.
Fito, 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 fito.
Ka dawo?
Allah ya yarda.
Sannu da dawowa.
Wato Habiba, na so in biya mana tafiya aikin hajji ni da ke, amma Allah bai yarda ba.
Ai mai gida, tafiya haji kira ne na Ubangiji. In bana baka samu hali ba, baɗi sai ka biya mana.
To, na gode Allah da yake kin san wannan. Komai Allah ne yake tsara shi. Don haka tun da kin san abubuwan da muka yi kwanan nan Allah ya buɗa mana an samu, sai mu zama daga cikin masu godiya. Shi yasa na yi tunanin kawo wani ɓangare na kuɗi in baki ki ajiye a wajen ki, duk yadda kika yi da shi falillahi alhamdu.
Ai ko baka ban ko sisi ba, ba wani abu mai gida, na san tun da ka samu za ka mu nan gaba.
To bayan nan Habiba, ina so in ƙara aure.
Aure fa ka ce mai gida?
Ƙwarai kuwa Habiba, aure ibada ne, ina so in ƙara aure. Kuma na san yadda kike min biyayya da yadda na ga tarbiyyarki a gida har Allah ya kawo ki wajena, na san ba zan samu matsala ba. Haka ne?
Shikenan mai gida, ba komai.
Assalamu alaikum. Malam Mansur, gurinka na zo.
Lafiya kuwa?
Babu wani maganar lafiya a nan fa. Wai ka zo mu yi magana kawai.
Bari in gan shi.
Wai mene? To wai sani.
Ina jin ka.
Malam Mansur, ka gane ni, ka ga dai akwai mutunci mai ƙarfi a tsakaninmu da kai. Na biyu kuma na jin nauyinka, akwai mutunci mai ƙarfi a tsakanin kai da mahaifinmu kafin ya wula. Kaga dai kai kana da naka matar, Allah hore maka iyali. Ni kuma nawa iyalin da na je na lallaɓawa, na so mu yi aure, ka kuma lallaɓo ka zo za ka hure mata kunne ta bijire mu. Gaskiya.
Kaga, dakata. Kar ka yadda ka ce za ka mun rashin kunya. Matar da nake nema kowa ya sani da ita a garin nan. Kai yanzu idan ka zo ka auri wannan yarinya, me za ka bata ta ci?
Na rantsi da Allah, banda dai wannan farfarin da yake fuskanka, idan ka gaya mu wannan maganan Allah shi tsina. Amma ni na so ka gane kawai na zo ne fa da lallami fa a yanzu. Ka gane kawai na karanta ma gaskiya a yanzu da lallami, amma idan muka sake
Tsaya ka je. Ka je ka same ta, amma kar ka ƙara zuwa ina cikin mutane ka ce za ka tayar min da hankali, saboda ni ina ganin wannan kayan farautar da ka sa na iska ne, farautar da na yi ba za ka taɓa yin ta ba a rayuwa.
Tunda da haka kace ba damuwa, kai fuska.
Wai me ke faruwa ne?
To mahaukacin banza, mahaukacin da a kan fa yarinyar nan ne yar gidan Malam Musa.
To.
Na je mun gama magana da yarinya, tana so na ina.
Kin yi tunani mai kyau. To yaushe zai zo?
Yanzu yanzun nan ma in kika ci sa'a zai zo, saboda mun yi da shi zai zo iyawar haka.
To me yasa kika zaɓi dattijo bayan ga saurayi nan Duguja?
Ƙawata kenan. To bari in gaya miki. Kin ga Mansur yana da mata. Ya mallaki hankalin kansa. Babu abin da nan zan nema a gidansa in rasa. Kin ga kuwa Duguja ba abin da yake yi in ba shashanci ba. Saboda haka ba zan tsaya da saurayi kamar Duguja in dinga ɓata lokacina ba.
Lallai ƙawata kin yi sa'a. Allah ya ba mu itaki.
Amin ƙawata.
Ke kin san matan mutum kabarinsa. Ko a ina mutum yake, in dai mata tashi ce, sai ya je ya ɗauko ta. Don haka ina farin ciki sosai da yadda muke soyayya tsakanin ni da ke, mu tsai da sunna kamar yadda dukkan musulmi suke tsayarwa, mu haifi 'ya'ya mu musu tarbiyya wacce ta dace da addinin musulunci, ko ba haka ba? To Duguja, me ya faru muna hira ka zo ka tsaya mana?
Babu wani maganar lafiya, ba lafiya ba, akwanga, akwanga ba lafiya ba. Wani maganar lafiya ne kana tare da matata, kana tare da matar da zan aura ka ce wani lafiya, yanzu wannan magana kana wani lafiya. Ka gane ne kumla, ka gane, na rantse da Allah na jin nauyinka. Ban da darajar wannan furfuran da yake fuskanka, na rantse da Allah tuntuni da na daɗe da muka aiki. Wallahi da na ma aiki.
Kai da Allah dakata mu. Wai wannan yarinyar an rubuta a Lauhul Mahfuz cewa kai kaɗai zaka aure ta? Yarinyar nan ba san ta take ba Duguja, ga ta kuma ga ka. Sannan ka zo kana so ka mun rashin kunya har kana ambatan farin gemu. Baka san ni ubanka bane? Ko baka san cewa akwai takara tsakanin uba da ɗa ba ma? Wanda ko ɗan ya ɗauka ko kuma uban ya ɗauka, baka san wannan ba ko?
Oh, to shikenan, shikenan, tunda abin da zaka faɗa kenan shikenan. Naji, amma dai ina so ka gane na rantsi da
Haba Duguja, wannan irin abu ne da Allah ni fa kana takura mana
Kyale shi, ƙyale shi, makami ka ɗauko?
Na rantsi da Allah komai zan iya yi akan yarinyar nan. Ni wannan shine karo na biyu da nake gaya ma, kada mu yi na uku da kai. Na rantsi da Allah kada mu yi na uku da kai, dan muka yi na uku ko na rantsi da Allah sai dai ka ji fus fus. Na rantsi da Allah na dai gaya ma.
Wannan ba matar yara ba ce, duk abin da za ka yi ita take so na, ni ma nake son ta. Ta faɗa a gabana cewa tana son ka. Ta faɗa. Ka zo za ka ba an gaya maka ni matsoraci ne saboda ka ɗauko wannan makamin? Wallahi sai sa ta zama ruwa yanzu nan.
Okay. A shikenan.
Ka bace da ganin da Allah, dawo ki zauna kin ji.
Ki dalla kuma dalla. Ba har bakin wannan rarraban shi.
Duguja.
Ne na riga na gaya ma wannan shine da ya gargaɗi na maka na ƙarshe. Na rantsi da Allah.
Yarinyar nan ba san ka take ba.
Na rantsi da Allah idan bayi na cire to shikenan ka ci gaba.
Duk abin da za ka yi ka je ka yi. Saboda na san kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ku ko kuna rashin kunya a gari ana ƙyale ku? Zauna kin ji?
Mansur, dan Allah in tambaye ka mana.
Tambaye ni mana.
Dan Allah matarka ta san kana nema na?
A ta sani mana. Matar da kullum ni da ita muke zancen ki. Na gaya mata ma wajen ki zan zo, ta ce in na zo in gaishe ki. Ai ni Allah ya rufa min asiri, irin matar da nake da shi irin ki ce. Don haka in kin shiga za ku yi zaman lafiya da ita.
To me zai hana ka fito ka zo gun iyayena saboda ku yi maganan aure, ko don mu kashe wannan bakin wannan mahaukacin?
Tammat bihamdillahi, abinda nake nema kenan kuma.
Da Allah sa yaran nan suna son junansu, kaga abu na farko kenan. Na biyu, tun daga sadaki an kawo, na uku sai kuma shaidu. To yanzu abin da za a yi, ba zan karɓi kuɗin nan ba, a wajen gaban mai gari za a yi komai.
To wannan shawara ta yi, wallahi ta yi.
To mu je wajen mai
To.
To Samira.
Na'am.
Allah ya yi aure tsakanin ni da ke. To akwai nasiha ta musamman da ya kamata in miki, saboda na yaba da hankalinki, kuma na san duk nasihar da na yi miki za ki ɗauke ta da gaske ba da wasa ba. To na farkon fari, yin haƙuri a gidan miji yana da amfani. Duk haƙƙinki da aka taka, ko ni ne ko abokiyar zamanki ne, kada ki ɗauke shi da faɗa ko wani abu. A'a, kira ni mu zauna mu daidaita al'amura. Idan ita ce, ki kira ta ki ce yaya ga abin da kika mun, ga abin da kika mun, ku daidaita al'amura. Ita uwar gidan tana son ki sosai fiye da yadda kike tsammani. Tana bani ƙarfin gwiwa sosai kafin mu aure dangane da ke. Kin fahimta ko? Don haka duk abin da zai faru, haƙuri, haƙuri shine magani. In Allah ya sa kika ci wannan jarrabawa, kika yi wannan zaman aure, kika yi ibada, to sakamakon ki rahamar Ubangiji.
Allah Ubangiji ya sa in ci wannan jarrabawa. Kuma insha Allahu zan yi biyayya, iyakacin biyayya zan yi a cikin gidan nan. Kuma na san cewa yayata tana ƙaunata. Kuma in Allah ya yarda ba zan taɓa saɓa muku ba a cikin gidan nan. Insha Allahu. Fata na Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ya kaɗa fitina tsakanina da 'yar uwata.
To alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na ji daɗi.
Duguja, lafiya?
Kuma ina shi tsohon yarinyar nan, tsohon yarinyar nan Samira.
Lafiya?
Na fa lafiya, babu maganar lafiya fa, babu maganar lafiya. Na rantsi da Allah ido na idan sa idan ba sai dai ko ni ko shi ba Allah shi tsina. Na rantsi da Allah ko ni ko shi wallahi. Wannan irin cin amana har ina, wannan irin cin amana har ina. Wai ni ne za mu irin wannan abin a garin nan, a garin nan din a nan.
Duguja, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ko ma me ba zai gagara ba, ai ni ina bayan ka ko? Laifin mahaifinta ne.
Wanda na rantsi da Allah a ini guda zan iya haɗa albashin shi, ina fita shi kenan. Amma wai dan saboda cin amana, to na rantsi da Allah idan ya zo ki gaya mishi ko a koma a je a kashe auren ta dawo a yi auren nan da ni, ko kuma na rantsi da Allah ido na idan shi dan ba na faffasa masa ciki ba, dan ba na faffarɗe shi ba, Allah shi tsina. Na rantsi da Allah, wallahi na rantsi da Allah dan ba na bubburma mara ƙarfe ba, Allah ya tsina, yana sassoke shi.
Duguja ya haƙuri, ka san aini ina bayan ka.
Na sani, na sani, na sani, amma dai wallahi a kiyaye a je aka so auren ba shi kenan.
Wato Mansur, abin da ya sa na aika ka zo, an yi biki an gama lafiya, to Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Sai dai wani abu ne nake so in ƙara sanar maka abin da ka sani ne. Sai fa kai haƙuri da Samira. Kai ba sabon abu ba ne a wannan sabga na aure. Kaga yarinya ce ƙarama, dole kaka ganta haka girman jiki ne kawai. Ka sa ta akan hanya, kai haƙuri kuma da abin da zaka gani. Ubangiji Allah ya daɗa baku lafiya, Allah ya sa ku zauna lafiya.
Amin, na gode.
Yawa.
Insha Allah na yi alkawari zan kare mata haƙƙi kuma zan kula da ita kamar yadda nake kula da uwar gidan in Allah yadda.
To alhamdulillah, alhamdulillah. A gaishe su, a gaishe su. Madalla. Yawa.
Amma duk wacce take da wani matsala ta faɗa mu.
Haka ne mai gida.
To amma mai gida, ni a ganina hakan bai dace ba. In ni na saba da tafiye-tafiyen da kake yi, kaga kanwata ba ta saba ba.
Allahu akbar. Wato Habiba, duk gidan da yake da mata irinki, mijin ba zai samu matsala ba. Abubuwan da ya dace ki nuna wa yarinyar nan za ki nuna mata. Kuma in ta ɗauki halinki, ai ni daɗi ne a wajena, ko ba na nan na tuna ku sai in dinga begen ku ai. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki kula da gida, ki kula da ita, ke ce yanzu da ragamar, sannan kuma ki riƙe amana.
Insha Allahu mai gida, yadda muka zauna muka yi magana da kai a tun farko na maka alƙawari, in Allah yadda ba zan saba ba.
To.
Kuma zan kula da gida kuma in kula da ƙanwata.
Yawwa Habiba.
Haka ne yaya, na gode. Kai kuma sai ka dawo.
Allah Ubangiji ya kiyaye hanya.
Amin, amin, amin madalla.
Addu'an da zamu maka kenan kawai.
To babu damuwa.
Allah ya tsare.
Amin, amin. Yanzu bari in je leƙa.
Ya aka yi?
Wallahi lafiya lau.
Wannan daidai ne.
Ga ta nan dai na cika maka alƙawari na ka maka ita. Sai mun haɗu ƙawata.
Har ka dawo?
Na dawo.
San da dawowa.
Daman idan ma ba mu haɗu ba ni zan je neman ki. Saboda ni soyayya irin wannan ta munafunci ba a yi da ni, don babu yadda za a yi a munafunce ni. A nan saboda munafunci, saboda mu mafarauta ne ba mu da wani abu sai namomin jeji, aka sami mai haƙan dutse aka kada abokina. Saboda haka ni ba za a munafunce ni ba, don haka kin ga tafiyata.
Kar ka tafi, don Allah kai haƙuri. Ina son ka, kakka min haka.
So kike ni ma in faɗa a sanki a zo a hana ni ki? Saboda haka ni kin ga tafiyata, amma idan kika ƙi kika zo zan sassare ki kawai. Gaya miki gaskiya.
Yaya aiki kike yi ne haka? Ko zuwan taya ki ne?
Ki huta ƙanwata. Ai bai dace ki fara aiki yanzu ba. Tukunna.
Allah sarki yaya, gaskiya kina sakalta ni da yawa.
Yawwa to. Habiba, sannu da aiki. To har kafa ta buɗe yanzu. Don haka tafiya ya kama ni. Gobe in Allah ya kai mu. Ina da 'yan kuɗaɗen da zan je in karɓo yanzu in zo in sallame ku. To amma ke ce babba, da ke za a fara. Me kike buƙata uwar gida?
Mai gida kenan. Ai ni na riga na gama cin yayi na. Ba na buƙatar komai. Sai dai amarya ita ya kamata a kawo mata wani abu.
Kai, kuna burge ni. Anya baki da halin matan aljanna kuwa? To shi kenan. Amarya, to ke kuma me kike so?
To shi kenan. Ko abin da nake so a kamun lemu da ayaba.
Lemu da ayaba? Kawai amarya? Kai. To shi kenan. To zan kawo. Insha Allah. Yawwa. To. To madalla. Yawwa mata na.
Kai. Yayata na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Haba ƙanwata, kar ki damu, ba damuwa.
Na sarki yaya.
Amarya. Amarya. To ni zan tafi don ana jira na a waje. Ga saƙonki nan zan ajiye a ƙofar ɗaki ko? Sai na dawo. Sai na dawo. Oh, to ba magana. Habiba. Habiba.
Na'am mai gida.
Na'am, to ni zan tafi.
Za ka tafi?
Eh, ga saƙon Samira na, in ta fito tana wanka.
Haba mai gida. Yarinyar nan kwata-kwata fa auren ku kwana 6 fa kenan. Amma a ce wai za ka yi tafiya ba za ka jira ta ku yi sallama ba, bayan gida fa ta shiga yanzu za ta fito.
Habiba, ba za ki gane ba ne, a tafi nema, nema za a jefa, kar ku damu. Kar ku damu.
To ba damuwa mai gida, Allah ya ba da sa'a.
Damu. Bye bye, yawa. Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah na shi. Yaya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi. Yaya! Saki. Wayo Allah. Yaya, dan Allah dan Annabi ki fito yaya. Wayo Allah na shiga uku yaya. Yaya, yaya, saki na yayi. Wallahi ya sake ni yaya.
Takardan saki? Wannan wani irin aure ne kwana 6 ya sake ki, me kika mishi haka?
Ya dan Allah ina mai wani abu ne ki gaya min, wallahi ban san me na masa ba.
Ki kwantar da hankalinki, mai gida ba zai ba mu kunya a garin nan ya bata min suna ba daga aure kwana 6. Ki ya haƙuri, Allah ya da mana da shi lafiya don Allah.
Allah.
Har saki nawa ya miki tafi da Allah da Annabi?
Wallahi saki uku ya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku, saki uku. Me kika mishi lokaci guda don Allah?
Ina gwanin wani ganawa idan na ce. Ha! Me haka ne? Duguja, ba za ka fita hanya ta ba ko? Saboda mace ko?
Na rantse da Allah kana yawan haye mun, ka gane, kana yawan haye mun, amma ka kiyaye wallahi.
Me na ce? Na kiyaye.
Allah ya da ba zai yi ba, Allah ya da mana da shi lafiya.
Wayo Allah na shiga uku na.
Ki haƙuri don Allah, ki kwantar da hankali. Ki haƙuri don